Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Turkiyya ta tuhumi wasu janar na soji 99 game da zargin suna da hannu a yunkurin juyin mulkin ranar Juma'a. Za mu duba makomar ƙasar. Idan muka je ƙasar Afirka ta Kudu, za mu duba dalilin da ya sa cutar HIV AIDS ke ci gaba da yaɗuwa. An saki wata fursuna mai shekaru 100 a duniya daga gidan yari, kuma mai yiwuwa ita ce fursuna mafi yawan shekaru a duniya. A Turkiyya an tuhumi janar-janar na soji 99 game da zargin suna da hannu a yunkurin juyin mulkin ranar Juma'a. Hakan na zuwa yayin da shugaba Erdogan ya gana da majalisar tsaron ƙasar, ana kuma tsammanin zai sanar da wasu matakan gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mutane fiye da 50,000 ne wannan lamari ya shafa. Alhaji Diori Kulbali ya duba mana shirye-shiryen shugaban ƙasar a yanzu da ƙasar take ƙara samun rarrabuwar kawuna.
Magoya bayan shugaba Erdogan kenan suke shagulgulan taya shi murnar nasarar da ya yi akan abokan gaba. Shugaba Erdogan ɗin ya mika wannan sako ga waɗanda suka jagoranci yunkurin juyin mulkin. Ya ce ba za mu bar makomar ƙasarmu a hannun waɗannan mutane ba. Kafin ya ci gaba da jawabinsa, sai magoya bayan nasa suka riƙa cewa kisa, kisa. Ga 'yan gani kashenin shugaba Erdogan da yaƙi ne suke yi na ceto Turkiya daga abokan gaba. Ahmed Hamdi Ozaraj ya san shugaba Erdogan na tsawon shekaru 30, kuma har ya yi wani fim akan rayuwarsa.
Daha mı güçlendi?
Ko wannan al'amari ya ƙarfafa matsayin shugaban ƙasa? Ƙwarai da gaske. Ya ƙara samun goyon bayan al'umma. Yanzu sojoji ba za su sake wani yunkurin juyin mulkin ba.
Ƙasashen yammacin duniya dai na buƙatar haɗin kan Turkiyya, musamman ma a yaƙin da suke yi da IS. Amma suna fargabar cewar matakin shugaba Erdogan na kakkama abokan gabar shi zai iya janyo ƙaruwar tashin hankali.
At a time when all around us,
A daidai lokacin da tsarin mulkin ƙasashe da dama ya wargaje, musamman a Gabas ta Tsakiya, Turkiyya na fuskantar haɗarin shiga wani mummunan hali. Saboda haka muna buƙatar ƙarfafa tsarinmu na dimokuraɗiyya.
Sai dai har yanzu akwai jan aiki a gaba kafin Turkiyyar ta kasance ƙasa mai bin tafarkin demokradiyya a zahiri.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Dubban mutane ne har yanzu ke ɗauke da cutar AIDS a Afirka ta Kudu, duk kuwa da shekarun da aka ɗauka ana ilmantar da jama'a da kuma raba magungunan rage ƙwayar cutar. Mutane miliyan 7 yanzu na rayuwa da cutar, amma an sami raguwar jariran da ke ɗauke da ita. Babban taron da ke gudana a kan cutar na duba abin da ake buƙata domin taimakawa iyalan da suka rasa 'yan uwansu. Ga rahoton Aishatu Musa.
Ƙauyen Vulindlela a yankin KwaZulu-Natal yana can ne kusa da tsaunukan Drakensberg. Yana daga cikin wuraren da jama'a suka fi kamuwa da ƙwayar cutar HIV a duniya. Ɗaya daga cikin mata uku masu juna biyu na ɗauke da HIV. Matasa da yawa sun rasu saboda jinkirin da aka samu wajen samar da magunguna. A Afirka ta Kudun, HIV na kashe mutane 400 a kowace rana, to amma ana samun sauyi. Likitoci na gudanar da binciken kimiyya akan mazauna wurin, suna kuma ƙoƙarin fahimtar irin matsin da suke fuskanta a yau da kullum. Cutar AIDS ta hallaka 'ya'yan Florence su takwas, a yanzu ita ke kula da 'ya'yan da suka bari. Wannan likiciyar ta kwashe tsawon rayuwarta tana ƙoƙarin gano yadda ƙwayar HIV ke bazuwa.
Although we have one of the largest treatment
Duk da cewa shirinmu na kula da masu cutar yana ɗaya daga cikin mafiya girma a duniya, kuma mun fara ganin alfanun magungunan rage kaifin cutar, har yanzu mun kasa maganin annobar.
Ɗaya daga cikin dalilan da suka janyo rashin samun nasara a yaƙi da HIV shine yadda jama'a ke rayuwa mara kintsi.
Idan na bugu, wani lokacin sai in manta da kwaroron roba, sai da safe in ankara. To amma a ƙashin gaskiya ba na son ɗaukar duk wani matakin kariya.
Kamar dai 'yan mata da yawa, Nalwazi ita ce ke kula da ƙannanta saboda dukan iyayenta sun rasu, kuma tana zuwa makaranta.
I feel I'm an adult now.
Ina jin na manyanta saboda ina kula da yara da yawa.
Because there are many.
Ƙwayar cutar HIV ta zama wa mazauna ƙauyen Vulindlela jiki, amma ba ta hanyar kimiyya ce kawai za a iya shawo kanta ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Faransa ta ce an kashe sojojinta uku a Libya. Shugaba Francois Hollande ya ce sojojin sun mutu ne a wani hatsarin jirgin helikwafta yayin da suke gudanar da aikin leƙen asiri mai cike da hatsari. Mutuwar su ita ce tabbacin farko da aka samu cewa akwai sojojin Faransa da ke aikin leƙen asiri a ƙasar ta Libya. Mutane kusan 5,000 ne suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin Harare na Zimbabwe domin nuna goyon bayansu ga shugaba Robert Mugabe. Hakan na zuwa bayan wasu jerin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnatin Mugabe da aka yi, inda mutane da dama suka ƙaurace wuraren ayyukansu. Shugaban matasa na jam'iyyar ZANU PF ya faɗa taron jama'ar cewa Mr. Mugabe zai ci gaba da mulki har iyakacin rayuwarsa. Masu kashe gobara sun kashe wata wuta da ta kama sassan tsakiyar wani dogon gini mai hawa 75 a birnin Dubai. Babu dai rahoton cewa an samu waɗanda suka jikkata. Wannan shine karo na biyar a 'yan shekarun nan da wuta take tashi a dogayen benaye a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. To mai yiwa an saki fursuna mafi yawan shekaru a duniya daga gidan yarin Bangladesh. Ana tunanin matar wacce ake kira Ohidu Nesa shekarunta 100 a duniya. Kuma an yanke mata hukunci ne bisa kuskure bayan wani rikici da ya kaure a cikin gida. Ga rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Ohidunesa mai shekaru 100 a duniya ta yi mamaki lokacin da hukumomi suka sake ta. Ta kwashe shekaru 20 a kurkuku bayan kotu ta yi kuskuren samunta da laifi dangane da wani lamari na kisan kai akan batun filaye. An yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai tare da wasu 'yan uwanta. Mai gidanta ya rasu a gidan yarin a shekarun da suka wuce. Makomar Ohidunesa ta sauya ne lokacin da babban alkalin Bangladesh ɗin ya ziyarci kurkukun da take a 'yan makonnin nan. Ta yi masa bayani kan halin da take ciki, kuma nan take yanke shawarar sake duba lamarin. Babbar kotun ƙasar ta wanke ta daga laifin aikata kisan kan. Bayan an sake ta, ɗanta ne ya tarbe ta a gaban gidan yarin, kuma a yanzu tana kan hanyarta ta komawa ƙauyensu. Rahotanni sun ce ta makance kuma sai an tallafa mata take iya tafiya. To amma komi yawan shekarun mutum zai ji daɗi sosai idan aka ba shi 'yancinsa da kuma haƙƙinsa.
To yanzu kuma sai wasanni. Sam Allardyce shine zai zama manajan kulob ɗin Ingila na gaba. Ana tsammanin za a tabbatar da shi a hukumance nan da sa'o'i 24. Allardyce mai shekaru 61 ya maye gurbin Roy Hodgson wanda ya murabus bayan Iceland ta doke Ingila a wannan kakar wasannin ta Euro a Faransa. Allardyce zai bar Sunderland bayan ya yi watanni 9 da kulob ɗin na Premier. Kocin Portugal kuwa da ta lashe gasar Euro ta bana Fernando Santos ya sanya hannu a sabon kwantiragi na shekaru 4. Kocin mai shekaru 61 shine ya kai 'yan wasan ƙasar ga wannan matsayi bayan da suka doke Faransa a farkon wannan watan. Tun shekarar 2014 ne yake horar da 'yan wasan, kuma a baya ya shafa shekaru 4 yana horar da 'yan wasan ƙasar Girka. Kwamitin shirya gasar Olympics na duniya yana duba yiwuwar ɗaukar matakan shari'a kafin ya yanke hukuncin ko zai dakatar da dukkanin 'yan wasan Rasha daga wasannin Olympics. Hakan ya biyo bayan rahoton da hukumar yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari ta fitar, wanda ya gano cewa ma'aikatar wasannin ƙasar ta goyi bayan zambar da 'yan wasan ƙasar suka tafka a wasanni da dama. To da ƙarshe kuma sai gasar darar Cube. Dan Australia Felix Zemdegs shine ya lashe wannan gasa ta duniya, wacce ake yi shekara-shekara. Sauran mutanen da suka shiga gasar sun yi amfani da manyan 'yan yatsunsu na kafa har ma da rufe fuskokinsu a lokacin wasan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan wannan labarin da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Ibrahim Mijinyawa ke cewa sai an ku daga nan London.